الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na rukunin gidaje na Ibrahim Bako da ke nan birnin Bauchi, ina wa kowa gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 14 ga watan Shawwal, shekarar hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1444, wanda kuma ya dace da 4 ga watan 5, shekara ta 2023 miladiya. Muna farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ma'abocin falala da ni'ima kowace iri, wanda ya bamu dama muka sake haɗuwa a yau, yini na biyu, kuma domin darasi na biyu cikin waɗannan darussa na yin nasiha ga kawunanmu da 'yan uwanmu akan maudu'ai guda biyu: muguntar ɗan adam da kuma alherin ɗan adam. Jiya mun ji bayani akan muguntar ɗan adam. Kishiyar mugunta ita ce alheri, kishiyar sharri shine alheri, kishiyar taɓewa shine shiriya. Haka a cikin darasinmu na yau, bayan mun razanar da zukatan kawunanmu da na junanmu akan waɗansu halittu miyagu, yau kuma muna so mu kwaɗaitar da kawunanmu, mu yi wa junanmu albishir da cewa a cikin halittun Allah, musamman kuma a cikin wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai ma'abota alheri, kuma alheri ba zai gushe ba a cikin wannan al'umma har zuwa ƙarshen zamani. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ba zai gushe ba yana ƙara adadin ma'abota alheri, kamar yadda shaiɗan yake iya ƙoƙarinsa wajen ƙara adadin ma'abota sharri da mugunta. Kullum Allah Maɗaukakin Sarki umarninsa shine akan ayi alkhairi, kuma yana ɗaya daga cikin alherinsa ga bil'adama samar da mutane ma'abota alkhairi, kuma ya halicci alherin domin su samu sauƙin da za su yi alheri. Idan kana cikin magana akan miyagu, sai ka ji karayar zuciya, ka ɗauka kamar kowa ma mugu ne. Amma idan aka zo magana akan alhairi da ma'abota alkhairi, sai ka ji babu sharri kusa da bigiransu, kuma babu wata alama ta mugunta A tattare da su. Kullum ana so mu rinka kwaɗaitar da kawunanmu da yi wa junanmu nasiha akan irin waɗannan ma'abota alkhairi, saboda ma'abota alkhairi su ƙara yawaita a cikin al'umma. Yawan adadin ma'abota alkhairi a cikin al'umma, yawan alherin al'ummar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan al'umma al'umma ce ta alkhairi. Allah rama mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Na'am.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce kuntum khaira umma ukhrijat linnas, ku wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ku ne mafi alherin al'umma da kuka taɓa taka ƙasa a duniya. Wannan ayar tana nuna mana wannan al'umma ba za ta gushe ba a cikin alkhairi. Wannan al'umma ita ce al'umma ta ƙarshe. Daga bayanta Allah ba zai sake tayar da wani annabi ba, amma sai Allah ya sa ta zama ita ce al'ummar da tafi kowace al'umma alheri. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kuna yada alheri ta hanyar ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuna umarni akan ayi alheri kuma kuna hana mugunta. Wa tu'minuna billah, kuma kun yi imani da Allah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum, da ma abota littafi sun yi imani irin naku da ya zama musu alheri, amma ba su yi hakan ba. Sun kasu kashi biyu, minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun. Idan ana bayani akan sahun ma'abota alkhairi sai kaga kamar babu sansanin sharri kwata-kwata. Idan ana magana akan mala'iku ka san alheri ne zalla. A cikin bil'adama idan ana magana akan annabawan Allah ka san alheri ne zalla. Idan ana magana akan mabiya annabawa daga cikin malamai da nagartattun bayin Allah tatattu, sai ka ji babu sharri a tare da su, ballantana mugunta. Wadhkur ibadana Ibrahim.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Na'am.
إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار.
Na'am.
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Wa innahum indana lamina al-mustafain al-akhyar. Allah ya ce ka ji labarin ma'abota alkhairi waɗanda suke jagorori a alherin ɗan adam. Wa Zakariya idh nada rabbahu.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Na'am.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Na'am.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Kaji sahun annabawa. Annabi Zakariya ya haifi alkhairi annabi Yahya, ya auri alkhairi mahaifiyar annabi Yahya. Sai Allah ya ce wannan iyali ne innahum kanu yusari'una fil khairat, iyali ne da aka gina shi akan alherin ɗan adam, wanda kullum suna rigegeniya da juna ne. Uwar tana so ta riga uban, uban yana so ya riga ɗan, ɗan yana so ya riga dukansu. Yusari'una fil khairat.
Ko ba cikin annabawa ba, ko cikin bayin Allah na gari, idan da za ka samu kanka a cikin sahun sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka san ka shiga tawagar alheri. Tabi'ai waɗanda suka yi almajiranta a wurin sahabbai da tabi'u tabi'in, malamai da nagartattu daga cikinsu, ka san in ana baka labari daga cikin salaful umma ma'abota alkhairi, ka san babu sharri ballantana mugunta a tare da su. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Na'am.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون. والذين هم بربهم لا يشركون.
Na'am.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Na'am.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها عابدون.
Wa hum laha.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Allah ya albarka ala ramma. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. In kana cikin sahun masu jin tsoron Allah, tsoro na gaskiya. Walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun, kana tare da waɗanda suke imani na gaskiya da ayoyin Ubangiji. Walladhina hum bi rabbihim la yushrikun, ka haɗa tafiya da waɗanda ba sa shirka da Allah, masu tsantsar tauhidi. Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, ka zama kayi kicibis da waɗanda suke ciyar da dukiyarsu kuma su yi aiki da gaɓoɓinsu na addini, sun yi iya abin da suka yi, amma duk da haka wa qulubuhum wajila, suna jin tsoro a cikin zukatansu cewa shin Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba. Ba sa tinƙaho da gadara da abin da suka yi, suna jin tsoron karfa Allah ya zama bai karɓa ba. Annahum ila rabbihim raji'un, saboda suna da tabbacin za su koma ga ubangijinsu ya musu hisabi akan abin da suka aikata. Allah ce ula'ika yusari'una fil khairat, waɗannan su ne masu rigegeniya a cikin alkhairi. Ashe akwai alheri a tattare da ɗan adam. Allah ya san alherin ma'abota alheri a cikinmu, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu khalifancin wannan duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi bil'adama da jinsin bil'adama saboda ma'abota alherin cikinsa, ko alheri ga kawunansu, ko alheri ga 'yan uwansu, ko alheri tsakaninsu da Ubangiji, ko alheri ga wannan rayuwa. Sai Allah ya ce ya ƙudurci aniyar zai ba wa ɗan adam amanar wannan ƙasa. Mala'iku suka ce, ya Ubangiji, me yasa ba za a ba mu ba? Yaya za ka ba wa wanda zai zo ya barna a bayan ƙasa? Ya za ka ba miyagu? Sai Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. Akwai ma'abota alkhairi a cikin su. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ta harshen annabinsa Annabi Salih, huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha.
هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Allah ne na'am. Ashe Ubangiji madaukakin sarki ya san akwai ma'abota alheri. Yana daga cikin alherin ɗan adam ya zama ya yi alheri tsakaninsa da Ubangiji. Mafi girman alheri tsakanin mutum da Ubangiji shine mutum ya zama cikin bayin Allah masu ihsani. Ihsani kuwa shine an ta'budallaha ka annaka tara. Mafificin alheri da ɗan adam zai yi a duniya shine ya bauta wa Allah, bauta na ikhlasi, bauta na ihsani, kamar yana ganin Ubangiji. Idan shi baya ganin Allah, ai ya san Allah yana ganin sa. Wanda ko yake ganin ka baka ganin sa, shi ya fi cancanta ka ji tsoronsa, ka tsarkake bauta gare shi sama da wanda kake ganin sa yake ganin ka.
Hanyar alheri ta biyu da mutum zai yi a duniya shine ya yi alheri ga kansa da kansa. Mutumin da ya ribaci rayuwarsa bai zama cikin allazina khasiru anfusahum, wanda suka yi asarar rayukansu a nan duniya, kuma ya zama in suka zo wannan rayukan nasu wuta za a kai. Wannan shine mafi asarar duniya. Amma wanda yake ma'aboci alheri a duniya shine wanda ya kyautata tsakaninsa da Ubangiji, kuma ya kyautata haƙƙin kansa, ya yi zama irin yadda yana ji cewa akwai amfaninsa a duniya, akwai manufar zuwansa duniya. Amma duk wanda ya dubi wannan duniya da take kewaye da shi ya ɗauka cewa babu manufa a cikin wannan rayuwar, wannan ba alheri ya zo yi a duniya ba. Sannan alheri na uku shine alherin da mutum zai yi tsakaninsa da sauran 'yan uwansa bil'adama. Alheri ta fuskar dukkan wanda yake kusa da shi da wanda yake nesa da shi, kar ya ga komi daga gare shi sai alheri. A cikin mu'amalarsa da zai yi zance, a cikin mu'amalarsa da zai yi aiki, a cikin mu'amalarsa da zai yi gogayya da wani ɗan uwansa ɗan adam, ya zama alheri kaɗai ya gudana a tsakaninsu. Wannan shine alherin ɗan adam, kuma irin abin da Allah yake so ya ga ɗan adam ya yi a duniya kenan. To duk wanda ya kauce wa wannan, to bai zama cikin alheri ba a cikin bil'adama. A cikin wannan darasi za mu duba wato wasu irin hanyoyi ne za ka yi alheri ka zama kana da alheri na ɗan adam. Al'imam Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya lissafa abubuwa guda 10. Ya ce waɗannan su ne hanyoyin alheri waɗanda mutum zai iya sadaukar da su domin ya yi alheri a wannan duniya. Hanya ta farko ita ce yin alheri da iliminka. Hanya ta biyu ita ce yin alheri da ranka. Hanya ta uku ita ce yin alheri da gangan jikinka. Hanya ta huɗu ita ce yin alheri da mulki ko matsayinka. Hanya ta biyar ita ce yin alheri da dukiyarka. Hanya ta shida ita ce yin alheri da mutuncinka. Hanya ta bakwai ita ce yin alheri da ɗabi'unka. Hanya ta takwas ita ce yin alheri da haƙurinka. Hanya ta tara ita ce yin alheri da yafiyarka. Hanya ta 10 ita ce yin alheri da kau da kanka. Waɗannan matakai guda 10 ba a jere haka shi ya jero su ba, ni ne na jera su haka saboda abin da ya dace da darasin nan, yadda na faɗan nan ya fi munasaba da ya zama a jere a haka. Amma shi ya fara da aljudu bin nafs, ya ce rai shine mafi tsada. To amma ni a fahimta ta, abin da ya fi muhimmancin da za ka bayar a duniya a matsayin alheri ga bil'adama kafin ranka, ko kuma wanda ya fi ranka tsada, shine abin da annabawa suka bayar. Babban aikin da annabawa suka mana a duniya shine alheri da ilimi. Allah ya gaya mana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babban alherinsa gare mu shine ilimi, karantar da al'umma. Allah bai taɓa halittar mai alheri irin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma mafi girman alherin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine bayar da ilimi. Shi yasa ba wanda ya fi alheri a cikin halittun Allah a duniya kaf irin annabawa, sai kuma magadansu waɗanda suka bi tafarkinsu. Duk duniya ba mai alheri irin annabi da kuma irin malaman da suka riƙi tafarkin wannan annabi suka karantar da abin da ya karantar, ko A zamaninsa ko bayan shuɗewarsa. Wal ulama warathatul anbiya. Alarama, Allah ya ce mana babban wazifar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine karantar da Alqur'ani da sunna. Rabbana wa ba'ath fihim.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Na'am.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Akwai makamancin irin wannan a suratu Ali Imran.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Na'am. Kai ɗan gari ne, su uku ne saura ɗaya.
هو الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Na'am.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة
Na'am.
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya ƙara albarka ala ramma. Allah ya ce babban aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine yu'allimuhumul kitaba wal hikma, karantar da Alqur'ani da sunnarsa. Tun ranar da Allah maɗaukakin sarki ya ce da shi ikra, ya fara karatu, bai taɓa karanta abin da aka ce ya karantar kuma ya ɓoye ba. Kafin ya bar duniya sai da ya tara duk waɗanda suke gabansa, ya ce da su hal ballagtu, na karantar, na isar da saƙon da aka ce in isar? Suka ce ƙwarai ka isar. Sai ce Allahumma fashhad. Don haka mafi alherin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wa wannan duniya shine karantar da mu da fitar da mu daga cikin duhu zuwa haske da gaya mana wane ne ubangijinmu. Ya zo mana da labari mafi girma, qul huwa naba'un azim amma yatasaaluna 'anil naba'il azim. Wannan labari mafi girma babu wanda ya zo da shi sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi ya nuna mafi alherin aikin ɗan adam shine karantar da ilimi. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin da ke cikin sunan, ya ce malamai su ne magadan annabawa. Ya ce domin annabawa ba su bar gadon dukiya da za a gada ba, gadon da suka bari shine ilimi. Faman akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafir. Duk wanda ya ɗebi wani abu na ilimi to ya ɗebi babban rabo, ya kwashi babban kaso. Duk wanda ya kwashi wani abu na ilimi daga taskar annabta ya kwasa. Idan Allah ya baka arziki ba daga taskar annabta ka kwasa ba. Idan Allah ya baka mulki ba daga taskar annabta ka kwasa ba. Babban abin da zaka ci albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye shine ka kwashi ilimi na addinin musulunci. Shi yasa mafi alherin dan adam a duniya shine malami rabbani. Don haka matakin farko idan kana so ka zama mai alheri ga ɗan adam shine ka nemi ilimin addini. Mafi alherin ɗan adam a duniya shine wanda ya fi yawan mutane yawan sanin addini. Don haka wanda ya fi ka sanin Allah yana gaba da kai, sai wanda ya fi shi, sai wanda ya fi shi. Shi yasa annabawa suke gaba da kowa domin sun fi kowa sanin Allah. Jama'a mun fahimci wannan? Alheri na biyu a duniya shine ka zama kana da alheri ta hanyar iya sadaukar da ranka. Sadaukar da rai shine hanyar jihadi saboda Allah, da yin wata harka ta gwagwarmaya akan addini da zai iya sa wannan gwagwarmayar ta laƙume ranka. Ai babu wanda ya nuna wa Allah gaskiya a duniya sama da mutumin da ya je inda za a iya kashe shi saboda Allah.
Shi yasa irin waɗannan Allah kai tsaye ya ce ransu ya riga ya saya. Na'am Alaramma.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Me yasa?
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون.
Na'am.
وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Na'am.
ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به.
Na'am. Na'am.
وذلك هو الفوز العظيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya riga ya yi ciniki har ya biya, ya sayi rayukan muminai, su kuma ya biya farashin da ba su aljanna. Me yasa? Ya sayi ransu. Ba abin da mutum zai iya nuna wa Allah da gaske yake yi kamar ya ba wa Allah ransa. Wannan shi yasa Ibnul Qayyim a nan sai ce shi at-tadhiyatu bin nafs ya fi kowane abu da zaka yi a duniya. To amma ni ba na duba ta ɓangaren tadhiya ba ne, na duba ta ɓangaren amfanin abin da alherin zai bayar wa ɗan adam. Idan yanzu ka je jihadi, mafi girman abin da za ka yi tadhiya da shi a duniya shine ranka, ba da iliminka ba. Saboda ranka a jikinka kana gani ya fi tsada sama da ilimin. To in ka je ka bayar aka kashe, me kake da shi? Ba wani abin da kake da shi da ya wuce ranka, shi kuma ƙwaya ɗaya ne. To duk mutumin da ya iya wannan, ba wanda ya nuna wa Allah gaskiya irinsa. Kama ba ta wannan fuskar ni na ɗauka ba, ina ɗauka ta fuskar mutum ya rayu. Shi yasa Allah ya ce kar ma kowa ya fita jihadi, malamai kar su je, su zauna su yi ilimi domin su karantar da mutane don alherin ɗan adam na ilimi ya yaɗu a duniya. Haka ne alaramma? Wa ma kana almu'minuna.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين
Na'am.
ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Barakallahu fik. Kuma shi yasa in aka tambayi malamai magabata menene mafi girman kurba da mutum zai yi don ya samu kusanci zuwa ga Allah, kamar da Imamu Ahmad ya ce al-ilmu la yusawihi shay. Duk abin da zaka yi a musulunci ka samu lada a wurin Allah, ba abin da yafi kamar harkar ilimi. To daga shi ne sai jihadi saboda Allah. Saboda ilimin ne ya karantar da mutane su yi jihadin. Amma in mutum ya iya sadaukar da ransa, to wannan ya yi wa al'umma alheri, alherin da babu irinsa. Shi yasa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka fi kowa alheri a duniya, saboda sun sadaukar da rayukansu saboda Allah. Sun bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fi sa'atil usra, har Allah madaukakin sarki ya haɗa su tare. Muhammadun Rasulullahi wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Kaga Allah ya ce ashidda'u 'alal kuffar, kaga wajen jihadi saboda Allah kenan. Don haka in har zaka iya alheri a duniya wa mutane, to ka yi alheri in za ka iya, in ka samu dama ka sadaukar da ranka domin taimakon al'umma. Shi yasa malamai suke ƙirga wanda ya jihadi saboda Allah, suke ƙirga almurabitu fi sabilillah, wanda zai sadaukar da kansa ana bacci ya tashi yana gadin mutane, wanda zai sadaukar da kansa ƙasar su ta ɗauke shi aikin soja ko aikin ɗan sanda ko aiki na wani abu na tsaro, shi kuma ya ƙudurta a ransa cewa zai yi saboda Allah ne, saboda al'umman musulmi da suke ƙasar su ya kare su saboda Allah, su samu damar da za su yi bauta wa Allah a cikin nutsuwa, su yi harkokinsu na duniya ba tare da sun ji tsoro akan rayukansu ko dukiyoyinsu ba. Waɗannan suna cikin aikin da ya fi komi girma a wurin Allah. Amma wanda ya fi kowa girma shine wanda ya jihadi litakuna kalimatullahi hiyal ulya. Amma yana daga ciki idan babu jihadi, ka sani idan ka samu damar da za ka yi alheri wa mutane, ka shiga aikin tsaro ko.
Ko ka yi aikin agaji, ko ka yi aikin da ko da irin na wato abin nan irin na volunteering yan banga wanda za ka yi tsakaninka da Allah, kai kana so ka samar da zaman lafiya ne wa mutane, sai ka je abin da zai iya sa ɓarawo ya kashe ka. Yan fashi na daji da kuke ji suke neman yan banga a cikin garuruwan da ake da irin waɗannan kidnappers ɗin, irin waɗannan mutane sun san za a iya kashe su, amma suke wannan aiki. Kaga wannan ya sadaukar da ransa ne saboda alheri wa sauran mutane. Idan ya ga dama, tun da yana da ƙarfin da zai iya haka, zai iya guduwa in an tsare shi, shi ya kare kansa, amma sai fito ya hana kansa bacci, yake alheri wa mutane da wannan ran wanda ta yiwu a harbe shi, ta yiwu a kashe shi, ta yiwu ya rasa ransa. Wannan shine alheri mafi girma da ɗan adam zai iya yi a duniya ga ɗan adam bayan ilimi. Jama'a, mun fahimta? Abu na uku shine mutum ya yi alheri wa mutane da mulkinsa. Idan Allah ya baka dama ka zama shugaba, to Allah ya baka daman da za ka yi alheri irin alherin da ta yiwu malami ma ba zai iya ba, ta yiwu wanda zai sadaukar da ransa shi kaɗai ya yi ba zai iya ba, saboda kai dukkan rayuka ne suke hannunka. Soja da ɗan sanda idan ya tsaya shi kaɗansa yana iya tare mutum ɗaya, biyu zuwa 10 ne, kai kuma kana iya tare mutum miliyan 200 da suke ƙasa gaba ɗaya da shugabancinka. Idan Allah ya baka mulki, kana iya alheri wa mutane ta dukkan fuskoki na alheri: alheri na addini, alheri na tattalin arziki, alheri na zamantakewa, alheri na abubuwa na bukatun more rayuwa, alheri na ilimi, alheri na kowane abin da ɗan adam zai ci gaba a duniya, zaka iya alheri da shi idan kana shugaba. Don haka alheri na gaba shine mutum ya yi ƙoƙarin yaya zai zama shugaba, amma da niyyar ya zama zai taimaki mutane, kamar yadda Annabi Yusuf ya ce, qala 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 ja'alni ala khaza'inil ard.
قال اجعلني على خزائن الأرض.
Na'am.
إني حفيظ عليم.
Annabi Yusuf alaihi salam ya ce a bani matsayin minista mai kula da harkokin albarkatun ƙasa. Shi da kansa ya ce a bashi wannan matsayin. Ya ce babban CV na shine inni hafizun alim, akwai ilimi kuma akwai amana. Zan riƙe amana ba za a ci ba, zan kuma kiyaye in isar. Sannan ina da ilimin ta ina ya kamata a tsatsafo arzikin kuma wa ya kamata a bashi. Akwai wanda ya fi cancanta sama da shi? Wannan shine mafi girman alheri da ɗan adam zai iya yi wa mutum ta hanyar mulkinsa. Ka nemo hanyoyin da tattalin arziki zai bunƙasa. Idan an samu, ka riƙe, kar ka bari a ci, sannan ka isar da shi ga wanda ya cancanta. Ka haɓaka al'umma, ka haɓaka ƙasa, ka haɓaka tattalin arziki, ka haɓaka ilimi, ka haɓaka kiwon lafiya, ka haɓaka dukkan abin da zai sa ɗan adam ya ji daɗin wannan rayuwar. Wannan shine alherin ɗan adam da mulki. Idan mutum ya iya yayi haka, yana ɗaya daga cikin mafatihul khair da mutum zai iya sama wa kansa aljanna cikin sauƙi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah cikin Bukhari da Muslim, da ya zana mutane guda bakwai waɗanda Allah zai sa su a inuwa ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Mutum na farko shine shugaba mai adalci. Yana nufi kana cikin sahun farkon waɗanda za su shiga aljanna, babban matsayi a aljanna, kuma a lahira ma kana iya zama cikin waɗanda ko hisabi ba za a musu ba, sai dai a ce su huta a cikin inuwa ana yi wa waɗansu hisabi. Idan ka yi amfani da shugabancinka wajen yin adalci da kawo ci gaba, kuma ka zama ka yi alheri wa mutane. Don haka alherin ɗan adam da mulki. Hanya ta huɗu da za ka yi alheri wa ɗan adam shine ka yi alheri da gangan jikinka. Kai Allah bai baka ilimi ba, kai Allah bai baka mulki ba, kai Allah bai baka ƙarfi ba da za ka yi tadhiya da ranka, amma Allah ya baka gangan jikin da za ka iya wani aiki na hidima, ka taimaka wa mutane da ƙarfin da Allah ya baka. Manzan Allah Sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi wanda Imamu Muslim ya rawaito, yake cewa kowace gangan jiki ta ɗan adam, kowace gaba a jikin ɗan adam tana da sadakar da za ta iya bayarwa kowace ranar da rana ta fito kafin rana ta faɗi. Daga ciki sai ya ce mutum yana kan abin hawansa ba zai iya hawa ba, sai ka taimake shi ka ɗora shi a kai. Ko babur ɗinsa ko motarsa ta ɓaci yana buƙatar turi, sai ka tura shi. Wannan ai tadhiya ce da gangan jiki. Duk wanda ka tura shi ai zai tafi ya barka. Amma ka yarda shi yana kan babur ɗin sai ka tura, ya tashi, kuma in ya tsaya mutuwa za ta yi. Kaga za ka juya kawai zai ce na gode, wani ma ba zai goden ba. Amma kai saboda Allah, wannan shine wato alkhairu bil badan, kai alheri da gangan jikinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka rubuta wa kanka sadaka. Wannan gangan jikin akwai harshen ka ai. Amrun bil ma'rufi sadaka. Wane ka kai ba malami ba ne, malam wannan abin da kake ba kyau, na ji malamai sun ce ba kyau, baka san aya ba baka san hadisi ba, amma dai ka isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna yin haka ne? Zaka fita akan hanya kana tafiya, a madadin da kowa zai zama ambasado na malami, amma sai zama al'amru bil ma'ruf wai ba a ji kada sai a wurin malami. Kuma muna gani a cikin unguwa kowa ya san kaza ma'ruf ne. Yanzu inda za a kira sallah za a taso, kafin ka zo masallaci za ka wuce matasa da mutane da yawa akan hanya kafin ka zo masallaci. Shin kakan tsaya ka ce wani ku zo mu je mu yi sallah? Sawa'un zai je ko ba zai je ba, dai ka isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wane masu ƙwallo ku tsaya ku zo mu je mu yi sallah. Kaga yara suna wasa, ku tsaya a je a yi sallah, in kun dawo ku zo ku ci gaba da ƙwallon ku. Allah ya gata mana. Saboda haka alheri na ɗan adam shine ya zama zai iya amfani da harshensa wajen isar da alkhairi a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kowace gaba taka. Yace kuma ka samu mutum biyu suna faɗa, ka tsaya ka shirya su, ai da gangan jikinka ka yi, da wata gaba daga cikin gaɓoɓinka ka yi amfani, wannan ma alheri ne. Na fata mala akwai wani misali da nake bayarwa. Na ce ina tuna da lokacin da akwai kekuna, idan mutum da zai hau keke daga nan jikin masallacin nan zai kulla can bakin titi, sai ya bar standa a ƙasa, kafin ya isa zana standa standa standa. Kun san standa? Yanzu ba kuma sani ba, duk yan bana bakwai ɗin nan ba a rama gaigan ka san standa ko? Ana standa standa standa, kowa ya dinga masa, da abokin gabansa da masoyinsa duk sai sun yi. Wai me yasa ba a so ya kan ya wato ya tankwara ta wajen kar ya faɗi? Amma za a gan shi ya riko hannun mace suna tafiya, ko yana da sigari a hannunsa yana tafiya, ba wanda zai ce masa wannan abin da kake haramun ne. Mutane ba sa so mutum ya faɗi a keke, amma ba su damu ba in zai faɗa a wuta. Don haka alherin ɗan adam a yanzu da babu keke, amma ai akwai waya. Wayar mutum tana cikin aljihunsa, toci yana kunne, yana kunne haka, mutum ya zo wucewa sai kana tocinka. Me yasa kake ga masa haka? Tocin akwai abin da zai cutar? Wai fa cajinsa dai kare kare kake taimakonsa. Kawai ka kashe tocinka. Tocin bai cutar da kai ba, bai cutar da shi ba. In ya ga dama yana ya ce maka na ruwanka, amma sai ji daɗi. Amma za ka ji nauyi ka gansu suna kallon ƙwallo, an kira sallah, ba za ka iya buɗe ƙofar ka ce hayya ala sala, sai ka mayar ka rufe. In sun ji oho, wallahi za a iya samun mutum ɗaya ya ce ƙwarai hayya ala sala, sai ya tashi a kashe tibin in an gama sallah. Na san malam in ya zo zai gyara nan. Baka alheri da mene? Da gangan jikinka.
Ɗan adam na gaba shine alheri da dukiyarka. Duk wanda Allah ya bashi dukiya, wallahi Allah ya sauwaka masa hanyar zuwa aljanna. Shi yasa sahabbai waɗanda ba su da kuɗi suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya Rasulallah, ai in dai ladan zuwa aljanna ne, masu kuɗi duk sun tafi da shi. Saboda sun gane password ɗin zuwa aljanna, kuɗinka da imaninka. Ga imani kuma ga kuɗi, a ai kawai kai ka in ka ga baka shiga aljanna ba, to kai ne baka ga dama ba. Suka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, zahaba ahlud duthuri bil ujur, duk ladan zuwa aljanna masu kuɗi sun kwashe, duk abin da muke yi suna yi, su kuma suna abin da mu ba ma iya yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to bari in baku abin da za ku isko su da shi. Ya ba su tasbihi. Da suka ji labari su ma suka fara tasbihin. Suka dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, a ba mu wani lakanin, sun samu wannan sun fara. Manzon Allah sai ya ce, sai dai ku haƙura, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ai duk wanda yake da kuɗi ya samu falalar Allah, wanda Allah yake zaɓen wanda ya ga dama ya bashi. Yanzu idan kana da hankali dan uwana, Allah ya dubi mutanen da shi ya halitta da kansa a cikin unguwarku ku 1,000 misali, sai Allah ya sa a cikin mutum 1,000 nan kana cikin mutum 10 kaɗai waɗanda suka fi kowa wadata. Ba iya rawa ka fi su ba, ba wani abu kai Allah ya gani sai ce kai bari in baka kuɗi a madadin haka ba. Da Allah ya baka kuɗin nan, kai in kana da hankali ka san ba naka kai kaɗai ba ne, da kai da su akwai wanda shi ne na Allah shi kaɗai, dukanku na Allah ne. Sai Allah ya baka, kai ka san Allah ya baku kuraba ne, ko ba haka ba ne? Ka san a adalcin Allah ba yanda za a yi halice su ya tsaga musu baki irin naka, ya ba su hanji babba da ƙarami a ciki, yana buƙatar abinci, ya ba su gangan jikin da ke buƙatar sutura, ya sa suna da buƙatar wurin kwana da abun hawa. Sai Allah ya sa kai ka fi su kuɗi, kuma ka ce Allah ya baka kai kaɗai ne. Kai ka san baka yi hankali ba ai. Su bayin waye? Ha, sai ya zaɓe ka kai ya baka kuɗi, ya ka san naku duka ne. Shi yasa Allah ya ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum.
من مال الله الذي آتاكم.
Sannan Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi.
وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Duk abin da kaga kana da shi, Allah ya sa kai ka zama kai ne mai gadin kuɗin ne, kai ne mai jira. In an zo sai ka ba wannan, ka ba wannan, sauran kuma ladan jira kai ta ci duka naka ne. Akwai alherin da ya wuce Allah ya maka sama da wannan? Amma sai ka tare gaba ɗaya sai ka ce ba wanda zai ci sai kai kaɗai. Kai ka san ba yanda za a yi an je lahira kuma Allah ya sake baka su kuma ya hana su. A'a, a nan kuma sai a juya upside down. Jama'a mun fahimta? Don haka mafi girman alheri da ɗan adam zai yi wa mutane idan yana da dukiya shine alheri da dukiyar. Idan mutum yana da ilimi shine da ilimin. Wato abin da muke magana a kai ba zai yiwu ka haɗa duka ba fa, amma kai ta ina Allah ya ajiye ka shine nake so mu fahimta. Allah ya ajiye ka a layin masu kuɗi, to nan ne ake so a ga alherin ɗan adam ɗinka. Allah ya sa ka a layin malamai, nan Allah yake so ya ga alherin ka. Allah ya sa ka a matsayin shugaba, nan Allah yake so ya ga alherin ka ga mutane. Jama'a muna fahimta? Alherin ka na gaba shine ka yi alheri da mutuncinka. A kafin mutunci, aljah. Aljah, aljah shine wato samun ka zama kana da hanya, kana da wata alfarma, kana da wata shafa'a da za ka iya samu. Kai ba kai ne mai mulkin ba, kuma kai ba kai ne mai kuɗin ba, amma za ka iya hanya waɗansu su samu. Akwai wanda in ya je sai dai ya samo nasa, ba zai samu na wani ba. Idan ko aka bar irin waɗannan kaɗai, to alheri ba zai watsu ko ina a samu ba. Ka zama mai alheri ga mutane ta hanyar idan shugaba yana neman a gaya masa ina ake buƙatar abu kaza, sai ka je ka faɗa mutanen wuri kaza suna buƙatar abu kaza, wane yana buƙatar abu kaza, mutane wuri kaza suna buƙatar makaranta, mutane kaga wannan kai jahinka kake amfani da shi, da shi kake amfani ga alheri ga ɗan adam. Ina fata ana fahimta. Akwai wanda zai iya tsakaninsa da malami, shi ya san abun, amma sai tashi sai tambayi malam saboda yana so wani ya sani. In ya bar wani ba zai taɓa yin tambaya ba, kuma bai sani ba.
Ina fata ana fahimta. Wannan shine ma'anan alkhairu bil jah, shine jahi ko matsayin da kake da shi a wurin wani mai abun, sai kai ka zaƙulo abun wani ma ya samu, ba kai ka samu kai kadai ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa duk wanda yayi sanadiyar wani alheri ya isa ga wani, in aka zo ba da ladan, za a ba da ladar duk wanda ya samu wancan din, wanda ya hanya aka samu za a ba shi package ɗin abin da duk aka ba wa wancan na ƙarshen ba tare da an rage nasu ba. Idan na yi maka hanya ka samu wani abun alkhairi, abun nan ya jawo lada, to irin ladan da ka samu ni da na maka hanyan, ni ma za a ban irin wannan ladan ba tare da an rage naka ba. Man sanna fil Islami sunnatan hasana kenan. Don haka mu zama jakadu na alheri a wurin mawadata. Akwai mawadata da yawa waɗanda suna son alheri, amma kuma ba su gama sanin wa ya kamata a masa ba. Ka yi hanya a samu a yi ma waɗanda ya dace. Akwai malamai da suke da alheri a tattare da su a cikin saƙonninsu, amma ta yiwu ba su gane akwai matsala abu kaza ba. Allah ya saka maka Dr. Ashiru. Shi ya zo ya same mu ya ce ya kamata a yi lacca muguntar ɗan adam da alherin ɗan adam. Yanzu ba gashi alherin duk ya watsu a nan ba. Wannan shine ma'anan alkhairu bil jah. Ba shi yake laccan ba, kuma yanzu duk ina magana nan ba kuma san shi ba, amma duk abin da za a samu na lada da yardar Allah da shi da 'yan kwamitinsa gaba ɗaya wanda su suka shirya wannan taron, duk tare da su za a raba. Wannan shine ka yi alheri ta hanyar wato damar kai kana kusa da wani wanda zai iya isarwa, amma shi bai gane ya kamata ya isar da abu kaza ba, sai ka gaya masa sai ya faɗa. To duk wanda ya hanya akan alheri shi ma zai samu alheri, kuma shi ma mai alheri ne ga ɗan adam. Jama'a an fahimta? To daga wannan na manta in faɗi muhimmancin wajen wato alheri da gangan jiki. Kaga ayyukan likitoci da masu jinya, kaga ayyukan malaman makaranta, kaga ayyukan masu sana'o'i na mutane. Yanzu a cikin azumi mutane nawa teloli dan Allah suka ɗinka mana kayan sallah. Waɗannan mutane da suka yi wannan aiki, kana tsammani suka ɗinka maka kayan da ka tsaya ka ce Allahu Akbar da shi, kana tsammani wannan aikin banza ne? To idan ka kyautata niyya ka zama mai alheri ga ɗan adam. Kai kana gyarar mota, motar wane ta ɓaci, sai ka gyara masa, ya yi amfani da motar nan, ya yi sana'ar da ya kawo wa iyalansa aka ci abinci. Kana tsammani wannan abincin da aka ci ya tafi a banza, ba za ka samu lada ba? Dukkan sana'o'i da mutane suke yi, ku mai da shi za ku yi da niyyar alheri ga ɗan adam ne. Abin da ake nema abu biyu ne kaɗai: ka aikata alherin kuma ka yi niyyar saboda Allah. Gashi ka yi alheri, kai ma an biya ka alheri, kuma a lahira ma Allah zai biya ka. Jama'a muna fahimta? Don haka daga cikin wato alheri da gangan jikinka shine duk sana'ar da kake yi ka kyautata ta, ka yi saboda Allah kuma ka yi saboda niyyar wanda zaka masa ya amfana. Kowa a cikinmu kuma yana da hanyar da zai iya amfanar da wani. Sannan alheri na gaba shine alheri da ɗabi'unka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce murmushi ma fa kaɗai yana da ladarsa. Tabassumuka ala wajhi akhika sadaka. Ka ga mutum kawai, ka san in ka ɓata rai mutum yakan ji wani iri, to ya kalle ka sai ga kai haka. Don Allah jama'a, in ma ba ku iya murmushi ba ku riƙa yaƙe mana. Wani in yi haka a busan kam ɗari da sai ka rasa me ya same shi. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi murmushi wa ɗan uwanka an baka ladan sadaka. Haƙorin nan ba zallan na cizon nama ba ne, akwai murmushi yana daga cikin amfaninsa da Allah ya sa shi a ta gaba. Ai ba da shi ba dole sai da shi ake cin nama ba, wanda bai da waɗannan yana da waɗancan na cin nama. Amfaninsa shine ka haskaka shi wa mutane su ji daɗi, su ga alaman alheri a fuskarka. Jama'a muna fahimta? Amma wani wallahi in ka ga ya murmushi gaba sai dai in ya je jaga. Kun san jaga kuwa? Malam ya sani ai. Allah ya kyauta. To ballantana ka yi musafaha.
Alheri ne shi ma, duk daga ɗabi'unka ne fa. Duk mutumin da yake da sauƙin kai a cikin al'amura, kullum ranar Allah in ka fita, wannan sauƙin kan lada yake tara maka a cikin akaunt ɗinka. Alheri ne ga ɗan adam. Kyawawan ɗabi'unka suna ƙara ƙawata al'umma ne. Sannan abu na gaba shine alheri da mutuncinka. Mutunci da ake nufi a nan shine, Ibn al-Qayyim ya ce wannan mutuncin yana da tsada a wurin mutum, amma ba za ka iya rayuwa ba a taɓa maka shi ba. Ya ce to ka yi alheri ka bar wa mutane, duk wanda ya taɓa ka ce kana neman aljanna da abun da aka taɓa. Za ka iya rayuwa ba a zage ka ba? Za ka iya rayuwa ba a ci mutuncinka ba? Za ka iya rayuwa ba a maka kage ba? Sai dai in baka zama wanda ka kai za a maka ba. In dai ka kai za a maka, dole sai an maka. Sai an maka ƙarya, sai an maka ƙage, sai an ci namanka, sai an yi gulmanka. Sai ya ce to ka yi wa mutane alherin kyautar wannan abun. In mutum ya maka ya ce na ce kaza na, tun kafin ya gama faɗa ka ce na baka kyauta, na yafe maka, shikenan. Ya ce wannan yana daga cikin mafi girman abin da zai sa ka yi alheri wa ɗan adam da shi. Mutuncinka ya taɓa, kai kuma sai ka ce ka bashi, saboda wannan mutuncin yana iya sa an je lahira ya je wuta. Sai ka ce kai in dai a sanadiyar ka dai wani zai je wuta, ka yafe masa ya je aljanna. Ina fata an fahimta. To kai fa wannan ba zai tafi a banza ba. Sannan alheri na gaba bayan mutuncinka shine kai alheri da haƙuri. Shi haƙuri malam ya ware shi daban ne, duk da yana cikin husnul khuluq, saboda haƙuri kamar wani babi ne mai zaman kansa a cikin babin husnul khuluq, domin duk akhlaq din mutum ba abin da ya kai haƙuri sama girma. To shi yasa kawai ake ajiye shi a gefe. Akwai mutum mai kyawawan ɗabi'u amma bai da haƙuri. Akwai mutum mai haƙuri kuma bai da kyawawan ɗabi'u. Sauran kyawawan ɗabi'unsa duka za ka samu yana yi yana, amma bai da haƙuri. To shine ya ware haƙuri daban. Haƙuri kuma kun sani ana yin shi ne akan abubuwa guda uku: as-sabru alal adha, as-sabru alal masa'ib, da kuma as-sabru anil ma'asiya, ay as-sabru anil ma'asiya, as-sabru ala ta'a, da kuma as-sabru ala al-adha. Duk waɗannan nau'uka na haƙuri ya zama zaka iya dannewa a ranka. Idan wani abu ya same ka mummuna, sai ka yi haƙuri, ka gane cewa daga Allah ne. Sannan idan mutane sun yi maka ba daidai ba, kai ka yi haƙuri. Idan Allah ya jarrabe ka da mummuna, wasbir alama asabaka, kai haƙuri, inna zalika min azmil umur. Allah ya ce wannan yana daga cikin mafi girman al'amari. Sannan alheri na ƙarshe shine alheri ta hanyar kau da kai. Malai ce wannan alherin duk ya shanye sauran. Ya ce shine ka kau da kai da abin da Allah bai kasa da kai ba. Za ka taimaki mutane a cikin al'ummarka, za ka yi musu alheri mai yawa. Idan ya zama alherin da Allah ya ba wa wani, kai baka masa hasada, kai ka san Allah bai kasa da kai ba, don haka ba ruwanka. Wani ya fi ka kuɗi? A'a, sai karkarin ka jin kowane damuwa a ranka, sai ka ce ka ji kamar kai ka ɗauki kuɗin ka bashi, saboda Allah ne ya bashi. Allah kuma ba a yin ƙyashi ko gaba da shi, ba a kuma tambayarsa me yasa ka yi. Don haka duk wanda ka ga yana da kuɗi, ka taya shi murna, kuma karkarin ka jin damuwa akan kai ma me yasa Allah bai baka ba. Yace wannan ya fi komi girma a cikin ɗabi'ar da ɗan adam zai iya taimakon mutane da shi. Mai ilimi yana da buƙatar ka, kai mai iya haƙuri, saboda in baka iya haƙuri ba zai sa ka soke shi, ka masa ƙage, ka masa waye saboda hasada. Zai sa ko ya faɗi gaskiya zaka kushe gaskiyar saboda ba kai ka faɗa ba. Idan ka iya wannan haƙurin, duk mai kuɗi ba za ka saci kuɗinsa ba, saboda ka ɗauka kamar kai ka bashi kuɗin. Kaga ko ba za ka ba mutum abu kuma ka zo hankalinka yana kai ba. Ballan shi yasa in aka samu wannan ba za a taɓa samun ɓarawo ba, ba za a samu ɗan fashi da makami ba, ba za a samu mai hasada ba, ba za a samu mai ƙyashi ba, ba za duk abin da kaga wani yana da shi ka ji kai baka buƙatar abun, wanda Allah ya baka shi kafi buƙata. Inda Allah ya san wancan ne kake buƙata ka dace da shi, da shi Allah ya baka. Tun da ya bashi ka ɗauka Kamar kai ne Allah ya aike ka ka bashi. Don haka ba ruwanka da masu kuɗi, ba ruwanka da masu wata baiwa da Allah ya basu, sai dai ka taya su murna akan abun kuma ka yi fatan Allah ya sa su fita a ciki. Amma kai in kana neman naka sai ka nema a wurin Allah, ba ruwanka da sauran mutane. Wannan shine mafi girman alherin da ya haɗe maka duka sauran, domin in baka da wannan ko kana da sauran kana iya rusa su. Jama'a mun fahimta? Waɗannan su suke nuna mana hanyoyin da mutum zai iya zama mai alheri ga ɗan adam. Gabar zance ta kusa da ƙarshe ita ce, su wane ne ya kamata kai musu alheri? Alarama ja mana aya, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Na'am. Na'am. Barakallahu fik. Allah ya ce bayan ka sauke haƙƙin Allah ka yi alheri ga mutane tara. Ka yi ihsani da kyautatawa da alheri ga iyayenka. Duk abin da muka faɗa na alherin nan da za ka yi wa ɗan adam, mutum na farko da ya kamata ya shaida a duniya shine wanda ya sanadiyar zuwanka duniya, iyayenka. Mutum na biyu su ne ‘yan uwanka, danginka, shine wa bizil qurba. Mutum na uku su ne marayu waɗanda su ba su da uban. Mutum na huɗu su ne wanda ko suna da uban, uban baya da shi, su ma ba sa da shi. Mutum na biyar shine wanda yake matafiyi. Wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba, sai makocinka wanda yake da dangantaka da kai. Wal jaril junub, sai makocinka wanda babu dangantaka tsakaninka da shi. Wa sahibi biljam, sai kuma wanda kuka haɗu da shi yana gefe da kai a mota za a yi tafiya, yana gefe da kai a aji a makaranta kuka haɗu da shi, yana gefe da kai a rumfar kasuwa, yana gefe da kai a wata harka, ko makocinka a gona, wanda in aka gama wannan harkar aka watse an gama abotar, Allah ya ce shi ma ya ga alherinka. Sannan sai wanda yake matafiyi, sannan sai kuma dukkan wanda hannunka ya mallaka, wanda naka ne shi, da kuɗi ka ɗauka ka saya, bawa ma kamar yadda ake sayan akuya, Allah ya ce shi ma ya ga alherinka. Shi yasa malamai suka ce ma malakat aymanukum, hadda dabbobinka su san kana da alheri. In dai alherin dan adam ne, to duk mutumin da yana da alheri wa dan adam amma baya alheri wa dabba, baya tausayin dabbobi, ba mai alheri ba ne cikakke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wata gona ta wani mutumin Madina, sai ga raƙumi, raƙumin nan a gajiye, sai manzon Allah je kusa da shi, sai raƙumin ne ya fara hawaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina mai raƙumin nan? Aka ce gashi nan. Sai ya zo ya ce wannan raƙumin naka ya kamun ƙararka, wannan kukan da yake yana gaya mun ne cewa kana cutar da shi, kana dukansa, kana ɗora masa kaya da aikin da ba zai iya ba, ya fi ƙarfinsa. Ya ce ku ji tsoron Allah akan waɗannan halittu da ba su da baki, Allah ya damƙa su a hannayenku. In dai kai ɗan adam ne mai alheri don Allah, ko mahauci kake ko makiyayi kake, don Allah ka rinka jin tausayin dabba. Allah ya hore maka ka hau doki ka yi sukuwa, amma ka rinka jin tsoron Allah, ka rinka tunawa wannan doki da kuke sukuwa da shi, idan kuka hau kan kwalta, wannan kafar tasa da take duka akan kwalta zafi yake ji, wani lokaci za ga har jini yana yi. Kana tuna cewa wannan halittar Allah ne, ba zai iya ce maka ina jin zafi ba, ba zai iya ce maka kafa ta jini yana zuba ba, ba zai iya faɗa ba. Allah kuma ya sa shi dole ya ta maka. In an je ranar kiyama wallahi za a yi shari'a tsakaninka da shi. Shin kuna tuna irin wannan? Wa ma malakat aymanukum. To waɗannan dole su cin alheri a duniya shine alheri wa iyaye, sai alheri wa iyalai, sai alheri wa masu rauni. Mafificin alheri kenan a duniya. Ana iya alheri wa manya, Ana iya alheri wa kowa, amma mafificin alheri da Allah yake so ya gani shine alheri wa iyaye. Kul ma anfaqatum min khairin falil walidain. In za ku yi alheri, Allah ce ku fara da iyaye. Sannan na biyu, alheri ga iyalanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi, wanda ya fi ku alheri gaba ɗaya cikin ku bil adama shine wanda ya fi alheri ga iyalansa. Shin kana da alheri ga matarka? Kana da alheri ga 'ya'yanka? Shin yanzu in baka nan matanka za su yi kuka akan alherinka, ko za su yi kuka akan kayi jinya ka sha wuyar mutuwa ne? Ina fata muna fahimta. Sannan sai kuma alheri ga raunana. Abin da zan cika da shi kafin in tashi shine in gaya mana wata kissa da za ta gaya maka muhimmancin alheri ga masu rauni. Wani labari ne mai ban mamaki. Wani bawan Allah, wani babban limami ne a Makka, sai ya yi mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusan muna ba da irin wannan misalai saboda a aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a ana kafa hujja da mafarki don at-targhib wa tarhib. Su kuma yan bid'a suna kafa hujja da mafarki wajen tashri'. Su sai su ce an ce ai kaza, sai su fara yi. Mu kuma dama an ce ayi ne, sai mafarki mai kyau sai ya ƙara maka ƙwarin gwiwa akan ka ci gaba da yi, ba wai a fara yi ba. Ina fata an gane bambancin. To kawai sai mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan. Duk wanda ya ganni a mafarki da gaske ni din ne, domin shedan bai isa yayi kamanceceniya da ni ba. Sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah ne mutumin kirki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka je ka nemi wani yaro saurayi matashi a unguwa kaza, a layi kaza, ka je ka ce masa shi makocina ne a aljanna. Ya gani a mafarki kuma ya san da cewa babin targibi ne wannan, don haka sai tashi sai ya je layin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga masa, amma bai san yaron ba. Yana ta tambaya ba a san yaron ba ma, sunansa kawai aka faɗa. Yana ta tambaya, duk mutanen da yake tambaya sai na neman irin mutane irinsa, ustazu, duk ba san shi ba. Sai ya ji a ransa tunda dai bai samu ba bari ya tambayi sauran. Sai ya samu wasu kawai a layi, sai ya ce musu da Allah kun san wane? Ya ce a ai wane ne. Suka faɗi nickname ɗinsa, ba su faɗi sunan da aka ji a mafarkin ba. Ai babban sunansa ya ce kaza ne tun ana makaranta, amma ai sunansa wane ne, dan shaye-shaye ne, ai dan shaye-shaye ne. Shikenan sai ya je gidan, ya je kwankwasa, yaron ya taso wajen sallan azahar ne, amma yana tabbaci idonsa ya ja saboda ya kwana mai yiwa a club ko an je ana ta hidima, da haka ko sallah ma shi baya yi. Ya fito sai ya gan shi wani iri haka, gashin kansa wani iri. Ya ce ha'a, ya ce kai ne wane? Ya ce eh ni ne. Ce to ni dai ban sani ba, na yi wani mafarki ne, kuma ni na gama bincika duk layin nan kuma ni ban ga kowa ba sai kai din. Sai ce amma ni annabi sallallahu alaihi wasallam na gani ya ce wai in ce maka kai makwabcinsa ne. Sai ce kai Ustaz ba nan ba ne. Ya ce ni din? Ya ce ƙwarai. Ya ce kai Ustaz wrong number. Ya ce to ni dai sako ne. Ce to amma da Allah dan tsaya mana, gaya mu mana ni ako wani aiki kake na alheri? Ya ce kai ni ba bana sallah ba, ni ba bana kaza, ni ba dan iska ne, ni fa kaza ne. Sai ce amma akwai wani aikin alheri da ya ce eh akwai guda ɗaya. Ce akwai wata mata makociyar mu a nan sama, mijinta ya mutu ya bar mata marayu, bata da komi, bata da wanda, tana bara ne. Da na ganta sai na ce mata ta daina baran nan, ta dawo gida ta zauna. Sai na ɗauki albashi na, kullum in na je aiki na ɗauki albashi, tunda ni ina da wasu hanyoyin, sai in bata wannan albashin da shi take riƙe yaranta su ci gaba da zama. Na ce mata matuƙar ina da rai ba za ta sake shan wahala ba ita da yaranta. Sai ce cap, sai ce a to an zo wurin. Sai ce ai manzan Allah sallallahu ya ce kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa kahataini fil janna. Yace ba mamaki wannan ne. Sai ce to ni dai na isar maka, amma ina maka nasiha ka san yadda za a yi a gyara. Ni dai ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu. Ai mutumin yaron nan yana jin wannan abin sai ji jikinsa ya yi sanyi. Sai ce malam yanzu ina zaka je? Ce haram. Sai ce mu je haram. Da suka je a hanyar haram gaba ta malam sai ya aske kansa, ya sayi jallabiya ya sa, Ya shiga masallacin Allah mai alfarma, ya ce wallahi ban taba shigowa nan ba, kuma a nan garin nake. Yana shiga ya yi kuka, ya tsaya a jikin ɗakin Ka'aba malam, ya yi ɗawafi li'awwali marratin fi hayati, ya yi sallar farilla. Malam ya ce mishi to an yi sallah ko za mu fita? Ce wallahi ba zan fita ba. Ya ce ai na zo kenan. Ya ce na ji wani daɗi da nutsuwa a raina wanda ban taɓa ji ba. Ya ce ai na tuba kenan. Yaro ne ya zauna a haram malam yana shan ruwan Zamzam zalla, ce wallahi ba zan iya fita a nan ba. Ya ce daɗin da nake ji ya sa ba zan taɓa iya fita waje ba. Ya ci gaba da zama. Ya ce sun shiga lokacin sallan la'asar ne ina ji, don ya je masa wajen azahar ne. Ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha, ya kwana yana sallah, yana ta istighfari, yana ta tuba. Malamin ya ce ya shigo sallah asuba, ya kira shi a waya, wayansa tana ta ringin. Ya je ya same shi daidai bayan an yi sallar asuba yana kwance kamar yana bacci, wayansa tana ta ringin. Ashe wallahi malam Allah ya ɗauki ransa bayan an yi sallar asuba. Kaga yadda alherin dan adam yake kai mutum aljanna? Alheri ga masu rauni, karkare na alheri zai iya sama maka abin da sallah ba za ta sama maka ba. Sallar da babu alheri a cikinta ba za ta cika ta kai ka aljanna ba, amma alheri yana iya sama maka ladan mai sallah wanda baya da alheri. Ka yi alheri, Allah yana son masu alheri. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda na yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.